Muna da yara a cunkushe, zai ka samu kamar yara 100 a aji ɗaya. Kaga amma wani sakamakon sababbin gine-gine aka yi, an sami ci gaba inda za a raba, a riƙa samun ko yara 50 a aji ɗaya maimakon wancan cunkoson. Kaga ko nan an ci gaba, kuma zai ba da conducive environment better than before.
Matsayi na gari, gashi muna ta cin moriya. Mulkin ka mun gani a ƙasa Gwagware, sai godiya. Jihar Katsina, kai ne muka ce wa lamba ɗaya. Jihar Katsina, kai ne muka ce wa lamba ɗaya.
Ashe? Na gode. Hai! Farin cikin talaka, Gwagware ba irin ka.
A yau shirin Dikko Birni da Karkara ya kai ziyara ƙaramar hukumar Ɓaure domin duba ayyukan raya ilimi da gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Dikko Umar Radda ta aiwatar. A cikin garin Ɓaure an gina sabuwar makarantar sakandare mai ɗauke da gine-ginen bene, azuzuwan karatu, ofisoshin malamai da ɗakunan banɗaki, tare da samar da kujerun zama da allunan zamani domin samar da ingantaccen yanayin koyarwa da karatu ga ɗalibai. Haka kuma a Garki cikin ƙaramar hukumar Ɓaure, gwamnati ta samar da irin waɗannan katafaren ginin makarantar sakandare wanda ya ƙunshi azuzuwa, ofisoshin malamai, banɗakuna, kujeru da allunan zamani. Waɗannan ayyuka na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda na inganta harkar ilimi da samar da kyakkyawan yanayin karatu ga ɗaliban jihar Katsina. Domin jin yadda wannan sabon ginin ya taimaka wajen inganta harkar karatu da koyarwa, shirin ya tattauna da tsohon mataimakin shugaban makarantar, Malam Yunusa Abdullahi, wanda ya bayyana irin tasirin wannan aiki ga makaranta da ɗalibanta.
A wannan sabbin gine-gine ba shakka za su taɓa rayuwar ɗaliban ƙaramar hukumar Ɓaure har ma da wajen maƙwabtanta. Domin lokacin ina nan muna da yara a cunkushe, zai ka samu kamar yara 100 a aji ɗaya. Kaga amma wani sakamakon sababbin gine-gine aka yi, an sami ci gaba inda za a raba, a riƙa samun ko yara 50 a aji ɗaya maimakon wancan cunkoson. Kaga ko nan an ci gaba. Ana tabbas an samu ci gaba, kuma zai ba da wani environment ta koyar fiye da can da conducive environment better than before, ko ba haka ba ne ba? To shi ne wannan, definitely wannan gini da aka yi ya taimaka, ya kawo ƙarshen cunkoson ɗalibai da ake yi, malami ya kasa samun control na yara, saboda kana da yara 100 da wani abu a gabanka, kaga is hardly ka sami class control yadda kake so. Amma aka zo yara suka a taƙaice dai 50, to at least ka sami class control better than before. Definitely wannan gine-gine sun taimaka, kuma an taimaka, an samu ci gaba game da yanayin koyo da koyarwa na yara. In an zo wajen recruitment, ba za a yi shakkar ina za a zuba su ba. Za a ɗauki ɗalibai yadda ake tuna akwai inda za a zuba su. Dama wani lokacin rashin wurin sawar ake takaita ɗaukar ɗaliban. Eh, amma akwai inda za ka sa su ba matsala. Wasu ba kamar wasu wuraren ka samu kamar yara 100 a aji, kaga ai in kana da wannan baka wurin zuba su, shekara ta zo kuma ya za ka ɗauki wani set ɗin? Kaga amma in ka san akwai inda za ka rarraba su har ka sami surplus classes, to ka iya ka kana da tunanin cewa in wannan sun tafi 'yan aji shida SS3, kaga kenan next year kana da wani za ka replace ne da wasu yaran ba tare da wahaltarwa.
Shirin Dikko Birni da Karkara muna kawo muku ayyukan gwamnati daga cikin birane zuwa karkara.